ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
A don Allah ɗaya haƙuri, ni ne na yi kuskure a lokacin da kira Malam Bello, wato mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Kaduna, kamar yadda yake a tsare, insha Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Bauchi, a wannan makekiyar ƙasa tamu ta Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Taro na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda in Allah ya yarda kaman jajibiri ne na babban taro da za a yi gobe da safe in Allah ya kai mu, na nemar gudunmawa, tallafi na kuɗi domin inganta abin da ya shafi harkokin ilimi da wasu aikace-aikace na wannan ƙungiya. Wannan taro namu muna addu'a Allah ya sa masa albarka. Ya Allah, muna roƙonka, taro da za a yi gobe, abin da ake so a yi, Allah ka ba da nasara.
Abin da muke hasashen za a tara, ya Allah, cikin ƙarfin ikonka da ƙudurarka, ya Allah, ka ba mu ikon tara fiye da haka domin taimakon addini. Ba dogon wa'azi zan yi ba, kalmomi zan faɗa takaitattu. Ya ku bayin Allah, akwai buƙatar mu koma zuwa ga Allah. Babu lokacin da al'umma musulmai muke da buƙatar mu koma zuwa ga Allah kamar lokacin da muke ciki a halin yanzu. Ya ku bayin Allah, duk lokacin da kuka ga wata musifa ta samu musulmi, duk lokacin da kuka ga wata annoba ta auka wa musulmai, to idan ka bi diddiki, akwai wasu daga cikin musulman da suka tsokano fushin Ubangiji. Ya ku bayin Allah, mu tattare namu ya namu, mu koma zuwa ga Allah domin mu samu taimakon Allah. Allah ramma, a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Suratu Shura, ya ce: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum."
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
A cikin Suratul Rum sai ya ce: "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri."
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Walau yu'akizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Na'am.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah maɗaukin sarki ya ce: "Wa ma asabakum min musibatin", babu wata musifa da za ta same ku, duk wata musifa da kuka ga ta same ku, Allah ya ce: "Fa bima kasabat aydikum", to ta faru ne sanadiyar abin da hannunku ya jangolo, in ji Allah. Allah ya ce amma yi sa'a, wa ya afu an kasir, akwai abubuwa da dama da kuka aikata, Allah ya afuwa a kansu, bai kama ku da su tun daga nan duniya ba, shi ya sa ma aka samu sauƙi-sauƙi. Da Allah zai kama bayinsa da dukkan abin da suka aikata, da bai bar wani mai rarrafe akan wannan bayan ƙasa yana rarrafawa ba. Ya ku bayin Allah, duk lokacin da za a samu musulmi zai iya ɗauka giya ya kwankwada, yanzu ci gaban ya kai shan giya ta kwalba ma wai ƙauyanci ne. Akwai giya ta alawar lemo, kaga mutum ya ɓare alawar lemo sweet, ya ɓare ya jefa a baki a taro, ana honorable ko ana yi wa royal highness ko ana yi wa excellency, ya ɓare ya sa a baki. Kai ka ɗauka yana shan tontom ne, shi kuma wata Gulder mai ƙarfin bala'i ce yake tsotsa. Can idan ta fara kama shi, sai ga ya fara bilinki bilinki da ido, sai ka ce ɗan wuta a wannan lokaci. Idan aka samu a cikin ku al'umma musulmai, a cikin al'umma aka samu musulmi zai iya yin zina, wanda yanzu babban bala'in da yake faruwa, idan Allah ya baka haihuwar ya mace, kai da samun kwanciyar hankali sai ran da ka aurar da ita ta koma gidan mijinta. Haka ne ko ba haka bane? Saboda me? Duk inda ta je tarko ne. In ta je makarantar sakandare, malaminta na sakandare shi zai fara kallanta, in ba sa ba shi zai fara neman ta ya lalata tarbiyyarta. Idan jami'a ta je, lecturer a jami'a, idan ba sa'a ba shi zai fara neman ta, idan ba ta ba shi haɗin kai ba ya yi failing ɗinta a jarabawa. Ba inda za ta kai kuka wacce za ta ba shi haɗin kai, ko ta yi karatu ko ba ta yi karatu ba, a yi passing nata. Ita kuma wannan sai a kawo wani turancin banza da wofi, wai she fail continuous assessment, alhali ƙarya yake, yana so ya ta zina da ita continuously da bata amince ba. Idan ta shiga tasi, in ba sa'a ba direban tasin ne zai fara neman ta. In ta je asibiti ba ta da lafiya, likitan da zai duba ta, in ba a yi sa'a ba sai a samu tintirin fasiki. Likitoci da dama da an kawo mace sun ga kyakkyawa ce, dalilin kawo ta ya kai ya ga tsiraicinta ko bai kai ya ga tsiraicinta ba, sai ya ce sai ya buɗe tsiraicinta ya gani. Kai, bala'in ba nan ya tsaya ba, har an kai matsayin da jaridu da dama sun buga, jarida ta Weekly Trust da jaridu da dama sun buga labarin, wanda ma aka ɗauko shi domin ya tsare rayuwarka, wai sai aka samu an kama yarinya an riƙe ta kusan wata 2 ana mata fyaɗe, kusan wata 2 ana mata fyaɗe, yarinya marainiya, yarinya ƙarama. Jaridu da dama sun kawo labarin. Ba nan ba, kai, bala'in ya kai sai dai a koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Makwabci shi zai iya yin zina da 'yan makwabcinsa, wanda shi uba ne ya kamata ya lura da tarbiyyarsa. Idan ba a yi sa'a ba, shi zai yi yunkurin ɓata mata tarbiyya. Musulmi zai iya cin amana a wajen kasuwanci. Akwai 'yan kwanta-kwanta a kan hanya, akwai 'yan tashi-tashi. To kwanta-kwantar ba a hanya kawai ake yi ba. Akwai 'yan kwanta-kwanta a sakatariya ta local government, akwai 'yan kwanta-kwanta a government house, akwai 'yan kwanta-kwanta, akwai 'yan kwanta-kwanta. To duk al'ummar ta samu kanta cikin irin wannan yanayi, yau an kai matsayin da malamin tsubbu zai iya turawa a je, bawan Allah ya mutu, an masa wanka, an sa masa likafani, an binne, wai sai wani ya je a ce za a haɗa masa wani lakani, a ce a je a tono kabarin, a ciro likafanin a kawo masa. Bawan Allah an suturta shi, a tona makwanci, a cire, a ɗauko domin a kawo wani malamin tsibu, a bar gawar tsirara a ciki. Yaya za a yi Allah ya bar al'umma ta zauna lafiya tana cikin wannan yanayi? Ya ku bayin Allah, abubuwan da ke gabanmu idan muna neman taimakon Allah, abu na farko, mu yawaita istighfari, muna neman gafara Ubangiji. Istighfari yana da falala da yawa. Istighfari na sa Allah ya kawo bawa agaji. Istighfari na kawo wadata. Istighfari na kawo zaman lafiya. Istighfari, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara.
إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا.
Wa yumdidukum.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم
أنهارا.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Abu na biyu, ku yawaita yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce salatin Annabi yana da fa'idoji sama da fa'ida guda 30. Daga ciki akwai yaye bala'i da annoba da ta sauka akan al'umma. Abu na uku, ya ku bayin Allah, ku yawaita maimaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gida, ya shiga halin kakanikayi, abinci ya zama kakanikayi a cikin gida, ana cikin halin matsi. Yana cikin wannan damuwa, sai ga damuwa ta biyu ta sake shigowa. Ɗansa ƙwara ɗaya tallin tal da yake taimaka masa kuma, sai abokan gaba suka ɗauke yaron suka tafi da shi. Yana cikin wannan baƙin ciki, sai ga matsala ta uku. Uwar yaron, matarsa da aka ɗauke ɗanta, sai ta daina bacci, banda kuka babu abin da take yi. Mai gida, matarsa tana kuka, akwai kwanciyar lahiya a zuciyar mai gida? Sai ya zama matsaloli guda uku sun sa shi gaba a wannan lokaci. Me ya faru? Nan take wannan bawan Allah ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ka ji halin da nake ciki. Babban likita ba cutar da za a zo da ita bai faɗi maganinta ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, maza ka koma gida, da kai da mahaifiyar yaron, ku yawaita istighfari, ku yawaita yi mani salati, sannan ku yawaita maimaita la haula wala quwwata illa billah, Allah zai kawo muku agaji. Ana komawa, suka je suka kama yin wannan aiki da Annabi ya karantar da su. Ba a daɗe ba sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Da aka buɗe ƙofa, sai ga wannan yaro da kansa ya tako ya dawo a wannan lokaci. Ba shi kaɗai ne abun ban sha'awa da abun ban mamaki ba, sai ga shi ya dawo da raƙuma da shanu babu adadi a bayansa. Dattijo ya ce, kai, yaya aka yi haka? Ya ce, lokacin da suka kama ni, mun je daji, sun sha giya, sun shagaltu, an yi rawa, an yi abubuwa, daga ƙarshe bacci ya kwashe su, ni kuma na samu na kwance kaina. Bayan na kwance kaina, na kamo hanya zan taho, sai ya zama dabbobin saboda sun fara sabawa da ni sun biyo ni, ni kuma na ga ba zan iya mai da su ba, sai na ce bari na ƙaraso tare da su. Dattijo ya ce, muna cikin talauci, amma ba za mu taɓa ba har sai mun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take wannan dattijo ya kama hanya ya koma, ya ce, ya Rasulallah, ka ji abin da ya faru. Kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana, sai ga aya ta sauko da dumi-duminta: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la
يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Na'am.
إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yattaqillah, wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, yaj'al lahu makhraja.
Allah madaukin sarki zai sama masa mafita. Wannan dattijo ya kiyaye dokar Allah, Allah ya sama masa mafita. Wa yarzuquhu, sannan Allah zai azurta shi min haisu la yahtasib, ta inda baya tsammani. Kenan abin da aka samu na dabbobi a sha farfesu lahiya halal malak. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.